Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu haka ina gonar mu ta Dagarawa wacce muke sa ran za mu yi mata yanka ranar Lahadi in Allah ya kai mu jibi kenan. To shine na zo domin na gewaya ta na ƙara ganin yadda halin da take ciki. Ga shi nan dai kusan ko'ina yankan ake ko ma an yi yankan. Nan ga shi maƙotanmu ne sun yanke har sun fara gyaran ta damuna. Can ma ga shi maƙotanmu ne, ga shi nan bugu suke su ma can. Ga shi nan kuna hango su. Sannan nan ɓarin ma maƙotanmu ne daga ɓangaren kudu. Su ma ga shi nan bugu ake ta yi. Ga shi nan ana bugu. To muma insha Allahu zuwa ranar Lahadi za mu zo mu yi wannan aikin da yardar Allah. Za mu zo mu yi wannan aikin. Ga yadda shinkafar dai take, ita ce nan. Ga shi nan ga yadda take. Duk da wurin akwai kanwa, wani wurin bai yi abin kirki ba, wani wurin kuma ya yi abin da ya kamata. To haka dai duk ga shi nan kamar yadda kuke gani, haka ne za ku ga nan wurin kamar ma babu shinkafa a ciki. Sannan za ku ga nan wurin za ku ganta ɗai-ɗai-ɗai ba ta haɗe ba kamar yadda ya kamata. Amma za ku ga nan wurin gashi ta haɗe jikinta. To haka dai yanayin wurin yake gabaki ɗaya. Ga nan, nan kuma za ku ga gaba ɗaya ta haɗe jikinta, ga shi nan har can ƙarshe. Ga shi nan dama da ke layi bibbiyu ne. Ga shi nan nan, kun ga nan duk ga shi nan a haɗe take, ta haɗe jikinta. Ga nan ma, nan ma ga shi ta haɗe jikinta gabaki ɗaya. To insha Allahu zuwa jibi za mu zo mu yi aikinta. Ga shi nan kamar yadda kuke gani ta yi ja, ta bushe. Ga shi nan nan ta bushe. Ita ce to har zuwa can in Allah ya yarda. Allah ya sa mu dace. Yanzu daga nan Dagarawa zan je gonar mu ta Dabigel wacce za mu yi aiki gobe ita ma. Ita ma zan je ta insha Allahu domin ƙara ganin halin da take ciki.